Bismillahir Rahmanir Rahim.
Allah ya ƙara lafiya.
Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabi wa sallam wa ba'da.
Kan yaya.
To, kamar inda muka sha faɗa, a kullum shi masoyin Annabi Muhammadu so ike haɗu da masoya Annabi Muhammadu, kuma a faranta masoya manzan Allah.
Na shi. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan tafiya ta mu kamar inda aka sani an yi kaset na awa 500, kuma gashi ana sakinsa, kuma annabi ne lamuni.
Na shi. Na shi. Alhamdulillah.
Shi sa muke faɗa muke wa Allah godiya. Wani zai ce ba sai an faɗa ba, a'a sai an faɗa.
Gaske.
Allah ne ce da manzan Allah wa amma bi ni'mati rabbika fadith.
Hadis.
Ba laifi ka zantar da ni'imar da Ubangijinka ya maka. Ka je ka ga abin da ido bai taba gani ba, ko idan mala'ika bai ga abin da idan manzan Allah ya gani ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce sanar kai godiya. Kuma annabi ya faɗa ayar Ƙur'ani ce. Allah kuma a Ƙur'ani shi ya gaya manzan Allah wannan.
Sallallahu alaihi
Annabi kuma ya ce an tuhaddisu bi ni'matullah shukurun wa tarkuha kufurun.
wasallam.
Ka zantar da ni'imar da Allah ya ma wata godiya ce, shi Allah yana son haka.
La ilaha illallah.
Ya yi ma ni'ima ka ce ya yi dan mai ni'imar ne.
Allah ya ƙara lafiya.
To Allah bai mana ni'ima ba, bai ba mu wata albarka ba ko daraja ko wani mutunci da ɗaukaka da haske fiye da ya ɗauko Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ba mu ice ga kyautarsa.
La ilaha illallah.
Ba dole mu godiya ba, mu koma wala in shakartum la azidannakum wala in kafartum fa fa inna azabi la shadid.
Alhamdulillah. La azidannakum. Inna azabi lashadid.
Haka Allah ya ce in na baku kuka yi mun godiya zan ƙara muku.
Na'am Shehu.
To Allah mun gode, ka ba mu annabi mun gode maka.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
To mun tsaya kan samun cikin sai da Amina tare da shugaban halitta Allah.
Gode Shehu. Sallallahu alaihi.
An ji irin adan da Allah iwa sama'u da cika wata, taurari suka yi bula-bula suka yi ƙasa-ƙasa don a nuna ga wani nan zai dira shugabannin waɗannan bayin.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Allah subhanahu wa ta'ala ba sai na maimaita ba. A samun wannan ciki na Annabi alaihi salatu wassalam, ƙasa ta koriya shar, ba a yi ruwan sama ba, amma din da ka taka litsim litsim ƙafarka.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
‘Ya'yan itatuwar da ba sa ‘ya'ya Allah ce su ‘ya'yan, wa'yanda kuma suke ‘ya'yan Allah ce su nuna take a nan.
Allah.
Gari ya bula-bula, malam gari kore shar, yabanya ta yi kyau, duk inda ka duba sai daga bishiya tana marasa.
Alhamdulillah. La ilaha illallah. Annabi Muhammadu.
Duwatsu aka wanke suka yi kalkal kalkal. To duk na yi bayani a wancan ƙasar na baya.
Na'am Shehu.
To me ya faru a wannan cikin? Abu guda 21 ya faru. Wannan ya zama khawarikul adat, abin da ya keta al'ada, abin da ido baya gani, abin da baya faruwa ya faru a samun wa cikin Annabi Muhammadu alaihi salatu wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya turo mala'iku, ku ƙirga mun. Mala'iku suka zo duniya suka tsare sararin samaniya. Daga nan Allah ce bokanci an wargaza shi. Ka ji ɗaya ko?
Na'am Shehu.
Allah ya ce ilimin tauraru min canja shi.
Biyu.
An gane?
Na'am Shehu.
Aljanu su satoji Allah ce mun hana.
Uku.
An gane?
Na'am Shehu.
Allah subhanahu wata'ala kamar inda na faɗa. Sai akwai Abu Sharwan, sarkin Kisra ne, ya cika baki ike cewa duk duniya ba abin da ya sai tsaga makatanga, kowannen busa ta alkiyama da ake cewa za a yi busa ce bata isa ta tsagan wannan katangar ba.
Na'am Shehu.
A samun cikin Annabi Muhammadu alayhi salatu sai ta daddare.
Sallallahu alaihi.
Nawa kenan?
Biyar.
Zankon irin tubatuban nan na sarakuna na sama guda 14 aka ce 17 ikare izubo a ƙasa.
Shida.
Gadansa na mulki kaurinsa ya kai kaurin dabino.
La ilaha
Kaf ke an bacin baki da azurfa, yana zaune sai ji kakas kikis kukus karam,
illallah. Ƙara lafiya.
sai kare ya faɗo kifo a gaban wazirai.
Allah maimaita Madina.
Allah ya goge goshi ya goge hanci.
Kan yaya. La ilaha illallah.
Ice a me ke faruwa? Itara masana bokaye da masu ilimin taurarin da masu ilimin aljanun.
La ilaha.
Ice wa me ya faru? Katanga ta wargaje, zankon sama ya zubo mana, ga wannan gadon nawa gashi ya karye. An gane ai.
Na'am Shehu.
Me yasa haka?
Suka taru gaba ɗaya suka ce to suna ganin abin da ya janyo wannan, an ce akwai wani yaro mahaifiyarsa ta samu ciki da shi, in aka haife shi zai zama hatta ki safakilil mushrikin, zai kakkarya gumaka, ya fata-fata da addinin mushrikai.
La ilaha illallah.
Wannan ta sa duniya ta samu canji. To da wannan fa karatu ya zo, kaga abubuwa sun zo manya-manya kenan.
Na'am Shehu.
Hankali ya tashi, hankali ya gigice, hankali ya ɗimoce.
La ilaha illallah. Allah ya ƙara lafiya.
An gane?
Na'am Shehu.
Abu Sharwan ya ɗimoce ce a je a samo mun labarin inda wannan da za ta haifi wannan annabi take, ko ina ne a duniya a samo shi. Ya baza ma'aika gabas, yamma, kudu, arewa, a samo sai da Amina mahaifiyar annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
alaihi salatu wassalam. Wannan ta sa ma'aika suka tafi. An gane?
Na'am Shehu.
Akwai ƙoramar Sawata, ba a taɓa ganin tun da take ta bushe ba. An gane? A samun cikin annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan Allah i nuna wa duniya ga wani nan fa zai sauka, wani kuma wani ne.
Wani ne.
An gane?
Nabi Muhammad.
Allah subhanahu wataala sai sa ƙoramar ta kafe.
La ilaha illallah.
Suka ringa ɗauko drum drum na ruwa suna kwararawa.
La ilaha illallah.
Sai Allah ya ce Jibrilu, gun tsartuwa wuta ta tashi a gun, har abada wannan ƙoramar ba za su kuma fito, ba za a ƙara amfani da ita ba.
Allah ya ƙara lafiya. Saboda annabi.
Suna kwara ruwa fa sai wuta, sai gudu radadada, shikenan magana ta ƙare.
La ilaha illallah. Allah ya ƙara lafiya.
An gane?
Na'am Shehu.
Akwai wutar Paris ta majusawa, ita suke bautawa, shekarar ta 1000.
La ilaha.
Haka mai sakafatar Rasulullah ya kawo, haka mai Anwarul Muhammadiyya ya kawo, haka mai Muhammadin Rasulullah ya kawo, haka mai Mawahibul Ladaniya ya kawo, haka habibi ya habibi Rasulallah haka ya kawo.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Shekarar ta 1000 wallahi ba taɓa mutuwa ba.
Annabi ka ishe mu.
Yanda suke yi idan wannan ya busa wutar gumagumai dama suke sai a tara sama da gume 100. In aka haɗa aka haɗa, majusawa ne, ka san ba daƙiƙai irinsu.
Na'am Shehu.
Ka san dalili?
Allah ya ƙara lafiya.
Sa suka ce su ba su yadda da Allah ba, ba su yadda kuma da annabi Isa ba, su ba su yadda da Uzairu ba, su a ran alƙiyama 'yan kallo ne.
Wa iyaz billah.
To kai da baka yadda da Allah ba da zai tashe ka kallo me? Wa zai tashe kai kallo? Shi sa ka ji na ce su daƙiƙai ne ma.
Gaskiya ne Shehu.
Ai ƙwara ma ku ɗan canki ɗaya ma in an je a fafata da ku.
Na'am Shehu.
To ka ji su majusawa ne, pagan ake ce musu, su ba su da addini, kawai su 'yan kallo ne a ranar. To ka ji fa. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala wannan wuta ta Faris sai duk ta ɗauke a samun cikin manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mai kashe wutar kafirci, mai kashe wutar gumaka, alayhi salatu wassalam, mai sawa abu Allah dole.
Annabi Muhammadu. Sallallahu alaihi wasallam. Dole. Ko an yi ko an so.
Eh, shine wannan idan sawa Allah la ilaha illallah alayhi salatu wassalam.
Muhammadu Rasulullahi.
An gane?
Ya.
Ta mututar suka zo suna ɗaukar gumagumai suna busawa. Allah ce Jibrilu, wannan wutar har abada ta mutu kenan. Tsarta yau ya zama kogi.
La ilaha illallah.
Suna haɗa wuta sai suka ga kogi yau ambaliya. Ba dan ma sun ja da ba wannan Jibrilun haɗe su zai.
Allah ya ƙara lafiya. Allah ya maimaita Madina.
Eh, to annabi wasa ne.
Allah ya ji ƙan yaya.
Allah yana ishara akan annabi.
La ilaha illallah.
An gane ko? To wannan ta sa sai wutar Paris gurbin gun sai ya zama teku. An gane akwai.
Bai ko Shehu.
To wannan ta sa ƙarshen mu'amala wannan abu ya lalace. Da Allah duwa ya sa aka yi wannan?
Saboda
Ba Allah ba ne ya sa yi? To don me yasa aka yi?
Saboda Annabi Muhammad.
Saboda saukar annabi Muhammadu. Dan ya nuna duniya ga wani nan da zai zo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi na gaya muku. An yi annabawa 124,000, an yi annaba 300 manzanni da 12 da annabi. Ba a taɓa samun annabin da ya dasa Allah la ilaha illallah kamar annabi.
Muhammadu Rasulullahi.
Kuma ta karɓu.
La ilaha.
Duk annabin da ya zo fa in yi wa'azin yau, gobe sai taddi su zama kafirai.
Allah ya ƙara haska ka da hasken Annabi Muhammadu.
Amma shi annabi kullum al'ummarsa yawa take.
La ilaha illallah.
Duk duniya kaf annabawan nan, duk girman annabi, duk darajarsa bai da mutane kamar Kano, na rantse da Allah.
La ilaha illallah.
A ce yana da mutane kamar mutanen Kano bai da su. Kai a raba Kano gida uku ya ɗaya ma babu.
La ilaha illallah.
Amma shi annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Suleiman ba ya mallaki duniya ba, to ko shi mutanensa ba su kai rabin Kano ba.
Gaske?
An gane?
Na'am.
Annabi Isa ne yake da mutane da yawa kuma duk kafirai.
La ilaha illallah.
To mutanensa Kirista ne.
Allah ya ƙara lafiya.
An gane?
Na'am Shehu.
Sun ce Allah Allah Isa Allah Allah Allah.
Wa iyazu billahi.
Inna Allah thalithun thalatha. Haka Qur'ani ce sun faɗa.
Na'am Shehu.
Allah ɗayan uku ne. To kaga magana ta lalace.
Gaske.
Yawwa, shi ko Annabi Muhammadu an ba shi mahudar rana, an ba shi mafaɗarta, an ba shi kudu, an ba shi arewa, an ba shi tsakiya, an ba shi sama.
Sallallahu alaihi wasallam. Ba ɗan babba Annabi Muhammadu.
Ƙara lafiya.
Sama ma duk masu imani da annabi ne.
La ilaha illallah.
Tun daga sama ta ɗaya mala'ikun suka yi imani da annabi.
Sallallahu alaihi
Sama ta biyu, sama ta uku, sama ta huɗu, sama ta biyar, sama ta shida, sama ta bakwai.
Ƙara lafiya. Allah maimaita Madina.
Duk sun imani da Annabi Muhammadu.
A cikin yaya. Sallallahu alaihi wasallam.
wasallam.
An gane ko?
Jagora na masoya Annabi Muhammadu.
To kaga wanda mala'ikun Allah da tarkacen Allah alatullahi, tarkacen Allah ba shine alatu ba.
Na'am Shehu.
Duk tarkacen Allah ne kaf bayinsa ne.
La ilaha illallah.
Sun yi imani da annabi kuma na taɓa gaya muku.
Na'am Shehu.
Allah da itattar halittu gaba ɗaya sai ce wannan annabin a taskata ta ni Allahu ban yi irinsa ba zan irinsa ba ko ba zan ma abokin tarayya ba, shi kaɗai ne tak irinsa.
Gaske.
Allah ya kalli annabi ce na ƙera ka yanda nake so ka yi haka ka yi.
La ilaha illallah.
Za a kamo annabi?
Wane mutum?
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai uwar da za ta tsuguna tafi irin manzo Allah?
Ba a yi ba.
Babu, babu.
To ka ji dalili.
La ilaha illallah.
Shi sa to ƴan uwa na yi magana na ce mutane suna cewa maulidi bid'a ne.
Ya gama.
Na'am.
To farkon ɗan bid'a Allah.
Na'am Shehu.
Ƙara lafiya.
Kwarai da gaske.
Ya ka ji muku bayani.
Na'am Shehu.
Ka san ni ba a taɓa annabin bari.
Allah ya ƙara lafiya.
Eh, ka san in na faɗi magana sai te dam.
Gaske. Na'am Shehu.
In na ce ɗan bid'a sai a ga eh ka gane ai.
Sai an warware. La ilaha illallah.
To ai suna cewa farar da abu shine bid'a akan maulidi.
Na'am Shehu.
To wanda ya fara farar da shi annabi ne. Ai manzan Allah ne.
Na'am Shehu.
Ba gashi abin da Allah ya mana ba?
Kwarai da gaske.
Duk wa'annan taurarin da suka zo da wata da annabawa da mala'iku duk da suka zo, dabbobin gida da na daji, tsuntsaye, ƙwarika, itatuwa da sauran bishiyoyi, waye kasu ne?
Ƙara lafiya. Maimaita Madina.
Allah ishara
Ba ishara ya mana ba?
Gaske.
Ai da bai wannan ba sai mu ce to kan mi. Amma tun da Allah ya yi za mu koyi da shi.
Gaske.
Kuma na faɗa na ce mutane ba san bid'a ba.
Na'am Shehu.
In an kasa addini gida 100, gida 80 duk bid'a ne.
Gaske haukata di.
Kuma tsaya ka ji in gaya maka.
Na'am.
Kuma na ce in na ce ma abu kaza bid'a ne, duk malamin da iji bai ce da ni ƙarya ba ne, in ƙarya ne ban yafe ma ba.
Na'am Shehu.
Ni in ka ji nema magana haka na karanta.
Haƙƙo. La ilaha illallah.
Ƙara lafiya.
An gane ko? In dai wannan maulidi bid'a ne, to duk malamin da yake Kano, ɗan birni ko ɗan ƙauye, Shehu ko ɗan Shehu, ɗan bid'a ne.
Na'am. Alaikum Shehu.
Ka gane ko? Duk malamin da yake Najeriya ban cire kowa ba.
Alaikum Shehu.
In ka ji na ce Najeriya kowa,
Kowa.
La ilaha illallah.
ko Shehu ko ɗan Shehu ko ɗan kallo,
Kowa yi. Kowa yi.
Allah ƙara lafiya. Allah ya yaya.
duk ƴan bid'a ne mu gaba ɗaya.
Bai ka wasu ne ka Shehu.
Duk malamin da yake Afirka ban cire ma ɗaya ba a cikinsu.
Na'am.
La ilaha illallah.
Ka san ni ka taɓa annabi sai na baka raddi.
Wannan haƙƙon Shehu.
To duk malamin da yake Afirka, gabas da ita, kudu, arewa, yamma, tsakiya, duk malamin da yake Afirka duk iliminsa wallahi ko kaki ke alifin ya tashi ɗan bid'a ne, ɗan bid'a ne.
Mun gode, mun gode, mun gode Shehu. La ilaha illallah. A ƙarƙashin ku yake Shehu. Waye shi Shehu.
An gane?
Alhamdulillah.
Ganya.
Duk malamin da yake duniya kaf ɗinta, kalli duniya malam, ka san akwai masana a duniya.
La ilaha illallah. Jagora na masu Na Shehu.
To duk malamin da yake duniya, Shehu ne, ɗan Shehu ne, mai bin Shehu ne, a'a ɗan ba ruwanmu ne, ɗan kallo ne, na rantsi da Allah duk ɗan bid'a ne.
Allah ƙara lafiya. Da bai Shehu. Na Shehu.
Bid'a ake aikatawa.
Allah ƙara lafiya.
Dan me mu muna maulidi za ku ce mana muna bid'a? Kuma ai shiru, to muna da amsa.
La ilaha illallah.
An taɓa ma masu.
Mun gode.
Wancan abun da na faɗa, wancan abun da na faɗa an gane?
Na Shehu.
Wanda Allah yake wa annabi mun ji dai abubuwan da Allah ya masa.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na
To wannan abubuwan da aljanna ma Allah ya ce a buɗe ta.
gaske.
Hurul aini ku kallo duniya.
La ilaha illallah.
Wasu kuma Allah ya saukar da suka zo gun Amina suna zazzaune dan su karɓi haihuwar annabi Muhammadu.
Wannan haƙƙun Shehu. Mun gode Shehu.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Alhamdulillah.
To dan Allah malam, wanda Allah ya mai wannan tagomashin, Allah ya girmama shi, ya haskaka shi, ya ɗaukaka shi, ya kambama shi, ya nuna cewar ga wani abun nan zai sauka a duniya wanda zai tsarkake ƙasa,
Na'am.
Annabi Muhammadu.
ya tsarkake mutanen kanta, i ba su la ilaha illallah.
La ilaha Muhammadu Rasulullah.
Sadda aka yi manzan Allah, billahi allazi la ilaha illa, duk wanda yake duniya kafiri ne, mushriki ne.
La ilaha illallah.
Kwata kwatan da ba musulmi ba, hatta Ahlul kitabi sun kauce, sun yadda cewa annabi Isa dan Allah ne.
Gaske.
Uzair sun ce wa qalatul yahudu Uzairu billah, haka suka ce a Qur'ani, suka Yahuda suka ce ai Uzairu ma dan Allah ne.
Na'am Shehu.
To Nasara suka ce Isa dan Allah ne.
Pagan suka ce mu ba ruwanmu da kowa.
Allah ya ƙara lafiya.
To kuma sannan kowa bai san Allah ba.
La ilaha illallah.
An canja attaura, an rikita ta, an rikita Injila, Zabura, Sufi Ibrahim, sauran littattafai duk an wargaza su, an canja su, abin da Allah bai ce ba an ce ya ce.
La ilaha illallah. Wa billah.
Sunan annabi an goge, kamarsa an goge, siffarsa an goge.
Wa iyaz billah. Wa iyaz billah.
Akwai addini?
Babu.
Babu addini. An gane? To Allah i bar mu a ƙirjin al'umma annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
A yi abubuwa wanda za a rawaita na gani gashi an gani. Duk wannan ba rawaita aka bar littattafan da na faɗa ɗuma-ɗuma manya-manya ne. Duk sun kawo wannan haihuwar ta manzo Allah. Ka je ka duba, na gaya ma waɗanda na faɗa kaɗan daga ciki, duk gaba ɗayansu ma wanda na faɗa.
Sallallahu alaihi
Idan baka ga haihuwar annabi ba, na ce kakkai mun afuwa.
Gaske.
Ka fito ka ce duk wannan littafin bai kai wa annabi, ƙarya kake.
Ai an binciko ba mai bincike ba.
An gane?
Bai kushi.
To in ko da akwai, kar a ce mana bid'a ne wai babu, ba a taɓa ganin, ƙarya ne.
Gaskiya ne Shehu.
Gashi mun gani?
Na'am Shehu.
To bid'a abin da take nufi, na faɗa in maimaita.
Na'am.
Tsaya ka ji bid'a.
Na'am Shehu.
Shi yasa ka ji na ce duk malamin da yake duniya ɗan bid'a ne.
Allah ya ƙara lafiya.
Wallahi al'azimu kowa bid'an nan yake yi. Farko abin da ake kira bid'a a su masu faɗas, abin da annabi bai ba bid'a ne.
Na'am Shehu.
An gane?
Na'am Shehu.
Bayan annabi ka ƙirƙiro wannan abin da annabi bai ba, ba shi ne bid'a ba?
Na'am Shehu.
Ko ba shi ake cewa bid'a ba ne?
Allah ya ƙara lafiya wannan haƙon.
To tsaya ka ji, annabi abubuwan da bai ba'i bari al'ummarsa su yi, saboda ya siffata mu da annabawa, ya ce al'ulama'u ummati ka anbiya'i bani Isra'ila.
La ilaha. Na'am Shehu.
Malaman al'ummata kamar annabawan bani Isra'ila suke.
La ilaha illallah. Allah ya ƙara maka.
Sai aka ƙyale mutu tunda annabi ya faɗa ka mai talifin littattafai ɗuma-ɗuma. Annabawan bayan al'ummarsu duk ilimin sahabin annabin ba bai sai wallafa littafi bayan annabin. Amma mu sai aka ƙyale mu yi saboda alfarmar annabi Muhammad alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane? To wannan ta sa abin da ya faru da kuka ji na ce in dai wannan ne bid'a da abin da annabi bai ba bid'a ne.
Allah ya cika ka da annabi.
An gane? Bayansa kenan. Wannan ya shine sunna da wanda aka yi a gabansa bai hana ba, da wanda ya ce a yi shi bai yi ba sunna ne. To sunna ta fi dubu.
La ilaha illallah.
Guda uku ce an gaya ma?
Allah ya ƙara lafiya.
Ai wallahi kala kalar ta sai in ta gaya ma.
Allah ya ƙara lafiya. Wallahi.
Da ni malami ne sosai.
Wane mutum?
Sai in ta gaya ma ka
Jagoran masoya manzon Allah. Allah ya ƙara ka cika ka da annabi.
yi talifin
Allah ya ƙara haska ka da annabi Muhammad.
bidi'o'i da sunnoni.
La ilaha illallah.
An gane? To farkon bidi'a bayan annabi Muhammadu. Duk ku bani hankalin ku nutsu.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane ko?
Na'am Shehu.
Bayan annabi Yofati. Kan Yofati ya ɗaura tuta. Musailamatul Kazzab ya fito ya ce shi annabi ne.
Now.
Sun yi muƙabala shi da manzon Allah.
Ƙarya.
Annabi da ya ga haka sai ya ce Musailama Kazzab.
Gaske.
Ya ce Musailama maƙaryaci.
Maƙaryaci gaske.
Iso da wata alamtara kaifa da aka ce to kaya abin da aka saukan maka. Sai zo da wata alamtara kaifa.
Allah ya ƙara lafiya.
Ya siffata giwa da kunnen giwa da jela. To ai wannan
Ƙara lafiya.
a gani ana so Qur'ani shi yana faɗar abin da aka yi ne da wanda ake ciki da wanda za a yi nan gaba da wanda ya fice.
Ya zama mutum.
Ai haƙu.
Shi alqur'ani ya kai ki ai.
La ilaha. Gaske.
Shi kuma wannan da ya zo da wani shirme. To sai annabi ɗaura tuta akan zai yaƙi Musailamatul Kazzab. Sai rashin lafiya ta kama shi. Ai yaƙin ba ya ba annabi ya wafati. Kaga ba ai yaƙin ba.
Gaske.
Halifatun Rasulullahi Abubakar Siddiqu
Sallallahu alaihi
Na.
radiyallahu anhu da aka ɗora shi a halifanci
Amin.
Na'am.
sai ce gaskiya waccan tutar ba za a sauke ta ba sai an cika umarnin annabi. A tafiya mama a je a yaƙo Musailama.
Sallallahu alaihi. La ilaha illallah.
Aka je ba yaƙin zan bayani ba. Aka je Yamama aka yi gumurzu da sabai, aka fafata, aka dasa tutar la ilaha illallah.
La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi.
Aka rasa Musailama kaf.
Na. Ya gudu.
Ya tsere.
Ƙauyuka, biranen, cikin gari, ɗakuna, ban ɗaki ma sai da aka kwaye shi ko ya shiga.
La ilaha illallah.
A gama yaƙi an to sai ɗansa zai shekara 18. Sai ce kai baba kuke nema? Suka ce eh. Yace yana wancan akurkin kazar.
Allah ƙara lafiya.
Ka taɓa gani annabi ya ɓuya?
Wane mutum? Wane mutum?
Wai yana akurki.
Ya gudu.
Ana ɗauke akurkin sai ga mutum ya haka.
Ya tafiya. Allah ƙara lafiya.
Ya duku suka ce kai ka ce annabi ne kai.
Annabinmu baya gudu.
Ke.
Wallahi.
Mu annabinmu annabin malhama ne,
Now.
La ilaha illallah.
Malhama.
annabin ɗauki ba daɗi.
La ilaha illallah.
In yi fito filin ma'arkati
Hayya.
Now.
sai dai rinka nan za a yi, can za a yi, kubu can.
La ilaha illallah. Kaga sarkin buwaya.
Kai kuma gashi ka zo ka shiga cikin akurki.
Sarkin mu'jiza Annabi Muhammad.
Aka damƙo shi, an gane, aka zo da shi Madina. Suka ce ko haka ba za mu ma ba. Aka ɗaure shi kan dutse. Suka ce kana ji? Ya ce eh. Annabinmu yana kwana ɗaya, kwana biyu, uku bai ci komai ba. Ya ce ya wayi gari Allah ya ci da shi, ya sha da shi, baya jin yunwa.
Alhamdulillah.
To tun da kai ma annabi ne, kana ji ko? Ya ce eh.
Ƙara lafiya.
Suka ce to kai ma za mu ɗaure ka a jikin dutsen nan da muka ɗaure ka, ba duka ba zaki, amma fa ba ci ba sha.
La ilaha. La ilaha illallah.
Allahnka da kace ya aiko ka, kai ma ici da kai isha da kai.
Ya zama makaryaci.
Lafiya.
Ka san sabai akwai fusaha,
Na shi.
an gane ko?
Na shi.
Aka ƙyale kwana ɗaya, kwana biyu ba abinci, sai rinka molo
La ƙara lafiya. Allah ji kan yaya.
molo irin na kare haka ya rinka yi.
La ilaha illallah.
Na rantse da Allah sai kashi sai fitsari.
Ba zai iya ba.
Rana ta uku ikon ta kawai na murgin murgin. Suka ce ba abin da ba za mu dake ka ba, wannan mata ishe ka.
Ke.
Ya mutu a taƙaice.
La ilaha illallah.
Aka tona ƙasan gun, aka sa itace, aka tura shi, aka zuba duwatsu, aka binne shi.
Kenan.
Ta ƙare.
Sai aka ce ina wani a yaƙin nan na Yamama? Aka ce ya rasu. Sakatarorin annabi mutum takwas a cikin 35 ko 36 sun rasu. Aka ce a'a, to ƙur'ani fa ya fara tafiya. An gane?
Na shi.
Ka san dalili? Annabi Muhammadu sadda yau fati ba a jimlar ƙur'ani gashi ba, ina ƙirjin mazaje, wasu yana jikin fata.
Sallallahu alaihi wasallam. Na shi.
An gane?
Na shi.
To aka ce kamata ya za a yi kowa ya shiru. Umar bin Khattab sai Allah ya haska masa ilimin ludanni. Ije ya samu halifatun Rasulullahi. Ice ya halifa, ice an kashe ƙura'una lil Qur'an, an kashe makaranta alƙur'ani, sakatarori fa sun fara mutuwa.
Sallallahu alaihi.
Halifa, ina ba da shawara a zo a haɗa ƙur'ani ya zama jumla gashi. Sai Abubakar ce kai Umar, kai Umar, bid'a za ka fara mana addini, kana da hujja? Ba hadisi ɗaya da annabi ya tara mai ce bayan sa haɗa ƙur'ani babu, inda akwai kuma ka mana hujja, in babu to ba za mu aikata wannan bid'a mara kyau ba.
Na shi. Allah ya ƙara lafiya.
Umar ya tafi gida, ice Allah inda ka ganar da ni, Allah ka ganar da halifa.
La ilaha illallah.
Yayi alwala, ya sallah raka'a biyu, kowace raka'a ɗaya qul huwallahu kafa uku. Yace Allah inda ka haska min a haɗa Qur'ani daga wajenka ne saboda mutanen gaba, Allah ka haska halifatun Rasulullahi ya gano a zo a haɗa Qur'ani gu ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwana uku sai Allah ya haska halifa. Sai ya ce Umar zo mana. Yace Umar ina abun yana ce min yawo, abun da ka faɗa fa haka ne.
Allah ya ƙara lafiya.
Ko bid'a ce a aikata ta ta alhairi ce.
Ke. Alhamdulillah.
Sai ran Juma'a sai na Abubakar Siddiq ya kan mumbari, yayi huɗu ba, yayi huɗu ba, ya tunatar.
Godiya.
Sannan ya ce ya ayyuhal nas, ya ku taron jama'a,
No.
safiyar ku da yammacin ku, Allah ya muku albarka, Allah ya muku kaza.
No.
Yace bayan haka ina mai ba da shawara za a haɗa alƙur'ani jumlatun wahida.
La ilaha illallah.
Sai suka ce halifa, to annabi ne ya ce ka yi? Sai ce a'a, annabi ya ce ai ba, amma an kashe mana mahaddata kuma sun tafi da wannan ƙur'anin a jikinsu, duk duniya ba mai wannan ƙur'anin sai su kaɗai.
La ilaha illallah. Allah ya ƙara lafiya. Gaske.
Kun gada suna nan za a samu ƙarin yawan ƙur'ani, to an kashe su.
La ilaha illallah.
Suka ce gaskiya wannan bid'a ce, mu ba za mu fara.
Ƙara lafiya.
Sai ya ce a'a. Sai Umar ya ce jama'a a haɗa ƙur'anin, inda laifi a ban laifin. Sai wani ce ai Allah ya ce wala tazara wazatun wuzra ukra, wani ba zai laifi Allah ya ɗauke laifin wani ba.
Allah ya ƙara lafiya.
Umar ba wannan magana ta ka ai bata yi ba, kawai dan ka ce mu bi sabo sai mu bi.
La ilaha illallah.
To in yanke muku maganar, an gane?
Na shi.
Aka zo aka gumurzu, aka fafata, aka kashe wasu ma, sannan aka haɗa Ƙur'anin gashi. Aka kirawo Ubay bin Ka'abu da Uthman bin Affana, Abdullahi bin Abbas, Aliyu dan Abu Talib, aka tara sahabbai, aka ce to ya kamata a zo a yi Qur'ani jumlatun wahida.
La ilaha illallah.
Suka zo aka haɗa Qur'anin, wasu ma suka gudu da shi a ƙirjinsu.
Allah ya ƙara lafiya.
In ka ɗauki Buhari akwai wasu surori duk gasu nan da ayoyi da aka ƙi zuba su a Qur'ani, sai da aka gama haɗawa suka zo suka ziga shi, aka ce an gama.
Na shi.
An gama, ba za a sa shi a ciki ba, an yi jumlarsa, wannan jumlar ba za a daɗa shi ba, za a rage shi ba.
Allah ya ƙara lafiya. Allah ya taya ka bincike.
Tun da an ce kawo kunki, to an gama.
Bai kun Shehu.
To kaji, to wannan ƙur'anin da aka haɗa, duk malamin da ya karanta ƙur'ani a wannan siga ɗan bid'a ne,
La ilaha illallah. Alhamdulillah.
ko kuma kai ya karanta shi.
Alhamdulillah.
Ka ga malamin da ba da shi karatu ba.
Wane mutum?
Kuma wannan harkar baka isa ka taɓa ta ba, ka ce ai bid'a aka sa a mai da shi da baka isa ba.
Ke.
An gane?
Na Shehu.
Haka ka tarar da iyayenka da kakannin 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 tattaɓa kunnen tattaɓa kunnen tattaɓa kunnen,
Ke. La ilaha illallah. Ke.
ka isa ka taɓa harkar?
Wane mutum?
To ce ne ɗaya.
Daya.
Bayan wannan, annabi ya bar ƙur'ani ba aya, ba haƙuri, ba kumsa, ba waƙafi, ba aluja, ba madda.
La ilaha illallah.
Ka fahimci wannan? A zuba kawai yake karatun, ba ɗigon ba'un, ta'un ba ɗigon taɗin, shinun ba ɗigon shin mai ruwas, fa'un ca babu ɗigon. An gane?
Na Shehu.
Ƙan mai ruwa ƙa'un ba ɗigon, fa'un ba ɗigon faɗin.
La ilaha. No.
An gane?
Na Shehu.
Duk wayannan ɗige-ɗigen babu, a zuba ike.
La ilaha illallah.
Ba suratul baqara, ba surar nisa'i, ba ali Imrana, ba ma'ida.
La cika ka da annabi.
Haka ƙur'ani yake fa a wargaje.
La ilaha illallah.
Sai aka ce to ya kamata lalle lalle a zo a alƙur'ani alamomi. An gane alama ai. Aka zo aka ce to ya za a yi? Sai dai alima ya taɓa shigewa tare da wani mutum yana karanta bara'atun minallahi, ice bara'atun minallahi wa rasuluhu. Aliyu ce kai kai kai, tsaya, wannan ba karatu ba ne. Ya Allah da annabi za su yi baran baran.
No.
Sallame yaki, sai da Ali ce ka sallame, aka ce sai salamu alaikum, kawai juya shi.
Allah ƙara lafiya.
Ya sallame masa sallar.
Ke.
Ya ce bara'atun minallahi wa rasulihi,
Shi kenan.
shi ne karatun.
Na Shehu.
Sai aka ce to ya kamata fa Qur'ani a yi masa alamomi. Kana jin wannan karatun?
La ilaha illallah.
Aka zo ba'un din aka ɗuga ba a ƙasa, a baki akwai ba'un amma a rubuce babu. Ta'un aka ce to a yi mata alama guda biyu a sama, aka ɗiga.
La ilaha.
Shinun aka ce a yi mata ɗige-ɗige uku.
La ilaha.
Dungun fa'un ca aka ce a mata ɗigo guda uku.
Allah ya ƙara lafiya.
Yawun aka ce a mata guda biyu a ƙasa. Ƙawun ƙamero aka ce a ɗiga mata biyu a sama.
Allah ya cika bincike. Allah ya ƙara lafiya Muhammadu Shehu.
Fa'un aka ce a yi ɗaya a ƙasa. Aka zo duk aka zuba.
Shehu kullum da.
An gane? Sannan aka zo aka ce to ai aya. In an ja duk inda aka samu aya a saka, sai a ce to me za sai a ce ɗigo-ɗige za a yi. Sai a yi ɗigo.
Allah ya ƙara lafiya.
An gane? Aka zo aka yi kumsa.
Na Shehu.
Aka zo aka yi haƙuri. Aka ce gun hutawa, aka ce a yi waƙafi. In aya doguwa ce da an to sai ka ɗan tsaya.
Allah ya ƙara lafiya.
In ka tsaya ka ɗan huta, sai ka kamo ta ɗan bayan, sai ka jona, sai ka zarce.
Na Shehu. Allah ya maimaita Madina.
An gane ai.
Dukan yaya. Sai ka wata ne ka Shehu.
Kana jin karatun nan?
Na Shehu.
Aka zo aka ce to ai madda.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na Shehu.
Aka zo aka yi madda. An gane?
Na Shehu.
Aka zo aka ɗora alif ja. Aka yi madda, ka san ita a sama take can ƙoluwa, ita ba sama da ita wannan madda.
Allah ya ƙara lafiya. Na Shehu.
Aka take akan aluja ɗin mata wani ɗan yi kwana haka.
Ƙwarai da gaske na Na Shehu.
An gane ai. Aka zo aka yi wasalin jarra, shine wasalin ƙasa. Aka yi dhamma ta rufa'a. Aka zo aka yi faɗuwa ta ƙasa, aka yi faɗuwa ta sama, aka yi rufa'a faɗuwa ta sama. An gane? Ba ita ce ba?
Na Shehu. Na Shehu.
Dal da faɗuwar yisra ƙasa shine din.
Da ƙara lafiya.
To da shi muka yi karatu. Ka san alu an bakin wofi wauzal ba alu baki lalakuri babu su a rubuci.
Na Shehu. Na Shehu.
Hausa ne ai, amma da shi muke karatun ai. Duk ba da shi muke karatun ba. A ce alu.
Bai kun Shehu. Mun gode.
Alu ba ma alifin ba, alu ake cewa.
Na Shehu.
An baki wauzal ba ka ake cewa ba alu baki lallan haƙuri.
Na Shehu. Ƙara lafiya.
Yanzu ka je gun balarabe ka ce ma alu an baki, zai kalle ka wani iri.
Allah ƙara lafiya.
To ba shi a tsari a rubuta a larabci.
Ya ka bincike Shehu. Na Shehu.
Amma duk malamin da ya rubuta Qur'ani da wannan ya rubuta.
No.
An gane?
Na Shehu.
Inda za ka akai ka wancan makaranta a rinka sama a can kwalla ba ka iya rubuta Qur'ani ba.
La ilaha illallah.
Wancan dai ka wanke allon ka rubuta, da shi ake rubuta Qur'ani.
La ilaha illallah.
In kana son rubutun Qur'ani ko ma can. In kuma so kake kai hadda ba baki, to gashi.
Allah ƙara lafiya.
Ta gaskiya ne.
Na Shehu.
To malam, ka ji abin da aka zuba Qur'ani, duk wannan abin da aka zuba sunansa bid'a. Annabi bai zuba ba.
La ilaha.
Bai ce a zuba ba, kuma bayansa aka zuba. Wannan malami ne bai karanta Qur'ani da wannan siga ba?
Babu.
Duk duniya inda shi ya fito again.
Babu shi. Babu.
To wannan bid'a ce. Kamata ai malaman su ce to ai Ba maulidi ne bid'a kawai ba, akwai bidiyoyi a zo a gyara a dawo da Qur'anin a ciccire ma.
Ƙara lafiya.
In ka isa wannan harkar ka taba ta mana.
Mutum.
Zai tabu?
Wala ba zai taɓa har abada.
To ajiye mun Qur'ani go ɗaya. Shine farko na faɗa.
Mun gode.
Ga sallar tahajjudi. Sallar tahajjudi Allah subhanahu wataala annabi kawai isa kawai ce kai ƙoƙarin nafilfili cikin dare. Tun da annabi Muhammad yake.
Sallallahu alaihi
Bai taɓa tara sahabbai a masallacinsa ba ko a ƙofar gidansa ba ya ce ku zo mai sallar tahajjudi. Bai ba har ya yi fati ya ƙaura zuwa ga Ubangijinsa. Ba a yi wannan ba. Yanzu ba ma yi? Har maka ma ana yi.
Gaske.
Madina ana yi.
Gaske.
Masallatai ana yi.
Gaske.
Ko ba a yi?
Ja ka bincike.
To amma mu abin da muke so mutum ya gane ba mu ce haramun ba ne. A wani abu ne ma na alkhairi. To za a ajiye mana aran ma a goman ƙarshe irin ƙarero karatu.
La ilaha illallah.
An gane muna jin daɗi.
Alhamdulillah.
Muna daɗa imani da Allah.
Alhamdulillah.
Ba mu ce bid'a ba ne amma fa bid'a ne. Yin wannan tahajjudin bid'a ne da ka yi ta ma ƙwara ka je ɗaki ka yi sallah ta bulada.
Na shi.
Ba ka annabi ce ba?
Gaske.
Kai nafila a gidanka kowace irin nafila an bar da idi babba da ƙarama. An gane da sallar gawa in bar da su ƙwara kai sallar nafila a gida yafi kai a masallaci.
Bai ka wasu Shehu. Jikan yaya mun gode shi.
Ba ka annabi ya faɗa ba?
Alhamdulillah.
Mun fa fito da karatun zami.
Kwarai da gaske Shehu.
An gane?
Bai wuce.
To gashi ana yi tahajjudi na ce bid'a ne a tara mutane a yi.
La ilaha
Amma bid'a muhassana mai kyau ce za mu iya yi.
Gaske.
Ka ji wannan ko?
Alhamdulillah.
Ba ma tafsirin Qur'ani? Annabi Muhammadu yana da sakatarori 35 aka ce da shida.
Sallallahu alaihi
Wasu ma suka ce da bakwai sakatarori.
Na'am Shehu.
Wannan Qur'ani ya zo suke ƙoƙarin rubutawa. Bai taɓa ɗauko sakatara ba a watan Ramadan. Ya ce jamun baƙin fasara ba a taɓa ja manzan Allah baƙi na fasara ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanne ce an maka ce in ji ni ƙarya yake.
Ƙaryan ma yake Shehu.
Kuma annabi ba ya riƙe littafi.
Na'am Shehu.
Duk riƙewa muke yi. To riƙe wannan littafin bid'a ne.
Gaskiya ne Shehu.
Wallahi ka daina. To ai abin da yasa annabi bai ba.
Gaskiya ne Shehu.
Abubakar bai riƙe littafi yana karatu ba. Umar bai riƙe yana karatu ba. Uthman bai riƙe ba.
Gaske.
Aliyu karramallahu wajhu bai riƙe ba.
Gaske.
Kai me yasa kake riƙewa?
Allah ya ƙara lafiya.
Za ka zo ka riƙe littafi a sa ƙwaya-ƙwaye wai sa ka? Annabi bai sa ba. Ka sa kujeru wai sa ka? Annabi bai sa ba.
Gaske.
Ka sa ɗan yanki ma a gun dan ka ƙawata gun annabi wai sa ka?
Gaskiya ne Shehu.
Aran ma ja baki yana ja kana kallo kana fassarawa ka ɗau lasifika ɗimemiya ma ka riƙe a hannu.
Allah ya ƙara lafiya.
Wannan lasifika da makarfon ɗin duk bid'a ne.
Gaske.
Kujerar da ka tara mutane aka zauna ake billahi allazi la ilaha illa duk bid'a ne.
Allah ya ƙara lafiya.
Annabi bai ba,
Allah ya cika ka da annabi.
sahabbai ba su ba, kai wace kai?
Ƙara lafiya.
Duk malamin da ka ritsa ka ce algabar ta malam wannan abin da ake yi wa'ancan suna sa ƙwayaƙwayai dan murna annabi, annabin nan shi aka bai Qur'anin. Qur'anin tun daga alif lam mim zuwa sadaqallahu alazim ba shine ƙarshen Qur'ani ba, akan harshen manzon Allah aka ji.
Gaske. Sallallahu alaihi wasallam.
Za a taru a wani wata da aka haife shi, kamar inda a watan Ramadan ake tafsiri. Wa ya ce sai watan Ramadan ake tafsiri? Annabi bai taɓa yi a watan Ramadan ba. Yana yin wa'azi ija da kansa ifassara da kansa ko ba tare mutane yake ba, da ya fara ne ake taruwa. Kuma shi ba a nan masallacin ba, ko ina je da ya tsaya sai a taru. Ya faɗa Allah, ya faɗa Allah, ya faɗa Allah.
La ilaha illallah.
Ya yi wa'azi ja hankali, ya faɗa alkiyama, ya faɗa aljanna, ya faɗi wuta.
Ja ka bincike Shehu. Mutane masoya manzon Allah.
Masu rabo su kama.
Allah ya ji kan yaya.
To ala gafarta malam, mu mun zo mun ɗaura kujeru, ce ne mun ɗaya, lasifika, mu sa makarfon, mu sa ƙwayaƙwaye, mu sa yankuna, mu ci ado, mu fesa turare, mu kafa mumbari, mu ci ado akan mumbarin, mu gayyato malamai, mu gayyato sauran 'yan uwa mata da maza ma, kowa izo a faɗi darajojin annabi Muhammadu.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11. La ilaha sallallahu alaihi wasallam.
Wanda aka bai Ƙur'anin ba dan shi ba kai baka zama malami ba.
Allah ya ƙara lafiya.
Mun zo mun kafa muna abu mu kace bid'a ne ko ne bid'a dan wuta ne, to duk wanne kuma tafsirin Qur'ani riƙe littafi inji ni dan wuta ne shi ma.
Allah ya ƙara lafiya.
Ɗan wata
Magana ai guda ɗaya ce, magana ɗaya ce tak.
Ke.
In ka hana mu wancan to a daina wancan.
a daina wancan.
Sallar tajiri duk wanne kuma zuwa yayi ta, in dai wannan na bid'a ne ita ma bid'a ne, to kuma an ce wa kullu bid'atun dalala wa kullu dalala fin nari.
Binna Allah ya ƙara lafiya.
To sai dai a ce shi ma tahajjudin ka daina yin sa.
La ilaha illallah.
Ƙur'anin wancan da na faɗa ka daina karanta shi, a je a ciccire ma komai ya zama wargajejje.
Bai isa ba wallahi.
In ba haka ba to 'yan wutan fa suna da yawa.
Allah ƙara lafiya.
Ni ina faɗa ni ba da kowa nake ba, da duk mai ƙalubalantar maulidi da shi nake.
Gaskiya ne Shehu, bai kun Shehu.
Saboda me? Saboda ni ban ga wani abun taɓa jikin maulidin annabi ba.
Gaske.
A duniya waye ka masa?
Babu.
Gabas akwai kamar annabi?
Babu.
A yamma fa?
Babu.
Kudu fa?
Babu.
Arewa fa?
Babu.
Tsakiyar duniya fa?
Babu.
Sama ta ɗaya?
Babu.
Ta biyun fa?
Babu.
Sama ta uku?
Babu.
Ta hudun fa?
Bai ba.
Sama ta biyar?
Ba za a yi ba.
Ta shida fa?
Bai ba.
Bakwai fa?
Wallahi ba za a yi ba.
Al'arshi fa?
Babu. La ilaha illallah.
Sidratul muntaha fa?
Ƙara lafiya.
A ce a halitta kaf, halitta Allah ba irinsa ba a yi ba, ba za a yi ba.
Lafiya. La ilaha illallah.
Wannan annabin idan ba mu taru mun yi murnarsa ba, me za mu?
Hayya. Alhamdulillah Shehu.
Babu, babu, babu.
Ba mu da wani abu da za mu yi. Wannan shi za mu yi wa manzon Allah.
Alhamdulillah.
To ka ji wannan ko? Ɗauko mun sallar tarawihi.
Ƙara ma lafiya.
Ka ashan ba a yi?
Ana yi.
To ka ce in ji ni.
Allah ya ƙara lafiya.
Saka da annabi.
Ai wai ni ka san ni in aka taɓa annabi, wallahi sai ne wannan ya taɓa annabin sai na taka ma burki.
La ilaha illallah. Kowai.
Saboda duka abubuwa mun riga mun karanta yanzu kan mu waya waye.
Eh.
Tun da ya waye ba inda za ka yi da mu.
Ba da ba.
Mu ba wani abu ka ce ka ba mu ba.
Alhamdulillah.
Ba ruwanmu da wallahi ba na so.
Ƙwarai da gaske.
Ka ga inda kake gani na?
Annabi ya yi.
Billahi allazi la ilaha illa huwa.
Daiman dim dan manzon Allah.
Ko abu za ka bani. In dai ba za ka ban dan annabi an ka ban ban yafe ba.
Gaske kayanka
Yo, to me kake da shi?
Mun gode Shehu.
Tunda na samu annabi,
Alhamdulillah. Jagora na masoya manzon Allah.
na samu manzon Allah, to me za ka bani?
Sallallahu alaihi Babu.
Na'am.
To an gama ai.
Suna ma arziki.
Sallar tarawihi da ake, annabi da ya fito aka yi tarawihi sau ɗaya, aka yi ta biyu, a wata ruwa ma ɗaya ce, a ta biyun ya leƙo ta taga gidansa masallaci, ya ga an cika, an cika haraba ta cika tsar, ana jiran fitowarsa.
Na'am.
9 bai fito ba, 10 bai fito ba, 11 bai fito ba, 12 bai fito ba, ƙarfe 1 bai fito ba, 2 ma bai fito ba.
La ilaha la ilaha illallah.
Suka ce to da wuya ma'aiki ya fito.
Allah ya ƙara lafiya.
Kowa ibaji har aka rufe masallaci.
La ilaha illallah.
Sai washe gari sai manzo Allah ya fito.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ce ku yi haƙuri, jiya ban fito sallah ba, ina tsoro ka Allah ya wajabta ta akan kowa ya sallarsa a gida. Na rantse da Allah bai kuma sallar tarawih ba har ya hijira.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
In na ce hijira ya koma ga Allah.
Gaske.
An gane ai.
Allah ya ƙara lafiya.
An gane?
La ilaha illallah.
In ka ɗauki Muwaɗɗa Malik, imamuna Malik ma sa ice a cikin wannan Umar kiran sallar tarawih ya bid'a. Ka je ka duba littafin. Ka san ni sai na duba na kyalla ido na gani.
Ba magana.
Sai an gode.
Ƙara lafiya.
Sai zo in gaya ma Umar sa ce madalla da bid'a.
Gaske.
Aka ce ya Umar ce mu da sallar tarawihi, aka ce Umar annabin ya bai kuma yi ba, ya ce ai ya ce yana tsoron ka a wajabta mana. La nabiyyu ba'da nabiyyu. Babu annabi bayan manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunda shi yau fati ai haska mana yi.
Annabi Muhammad.
Mu yanzu za mu iya dawo mu yi ta, aka dawo ake yin ta a matsayin bid'a.
La ilaha illallah.
A daina yin ta ma. Wannan ita sallar tarawihi na rantsi da Allah bid'a ake aikata.
Nan mun gode shi.
Muwaɗɗa Malik na gani, ka je ka duba, in ba gani ba ka zo ka samu ko ma ka sanar ka ce ni makareci ne.
Wane mutum?
In kuma gaskiya ne to a daina yin ta man kai kallo.
Wane mutum? Wane mutum?
To mu duk wa'annan ba ma cewa ka ai. Ka gane?
Na shi.
Abin da muke cewa inda ka ce wancan bid'a ne fito wannan ma ka ce bid'a ne sai dai a yi. In ko haka ne to kowa ya daina.
La ilaha illallah. Mun gode Shehu.
Shi yasa ka ji na ce an kasa mun addini 180 duk sai na baka bid'a sa.
Sai
Saka da annabi.
Kana ji ko?
na Shehu.
Ana karantar da matan aure ko ba a karantarwa?
Sosai ma kuwa Shehu.
To billahi allazi la ilaha illa huwa.
Ƙara lafiya.
Duk mutumin da ya ɗau matarsa ya kai makaranta aure, na rantse da Allah ɗaya ne haramun ikai.
No.
Haramun ne karantar da matar da ba taka ba.
La ilaha illallah.
Mata aure haka muka gani a rubuce haramun ba a yi.
Na Shehu. Ana yi.
Sai muke tunanin aka ba su da jahilci kuma ba su yi ba.
Gaske.
Kai aka ce ka san da ita wani mijin bai san komai ba. Matar tasa ta fi ilimi ma.
Allah ya ƙara lafiya.
Sai aka ce doga maza nan ku zo karantar.
Ƙara cika ka da maza.
Haramun ne namiji ƙato izo gaban matarka irin ka ƙala ya ce
Allah ya ƙara lafiya.
Ya ce
Allah ya maimaita duniya.
ba ka ake wa ba mu taɓa fitowa mun soki wannan harkar ba.
Gaske.
Mun ga cewa in aka tsarkake zuciya, aka tsarkake zuciya, aka koma ga Allah, ita yarinyar suka sa hijabi matan suka rufe jikinsu rub, Ba a ganin ko ina. Dama annabi ya ce almar'atu kulluha auratun ma a waje wa kafaiha.
La ilaha illallah.
Wani kaulin wa kafai ne. Duk mace kaf jikinta tsirara ne. Annabi ce badda fuskarta da tafukanta. Shi kaɗai za a gani. In malami zai shigo ajin ce ayam ke ku gyara. Ya shigo ransa ɓace, kowace ta sa liƙaf. Idan ta kawai yake kallo, haka ake yi.
Ina.
To kaga bid'a ne. Amma mu a tunaninmu a je a ba su ilimin, a roƙi Allah ya afuwa, kai da za a karantar da su ka tsarkake zuciyarka, matar wani ce. An gane? Ita kuma an ce muryar ta ma tsirara ce to.
La ilaha illallah.
Kuma za ka ce ƙala ce ƙala ya ce. Wallahi, wai ba haka ba ne?
Na'am, haka yake.
Muna zuwa muna gani. Amma mun san haramun ne karantar da matan aure, na gaya ma wannan ka ji a bakina. Amma ba mu taɓa fitowa mun soki abun ba. Sai da aka taɓa mana maulidin annabi.
An taɓa mana.
Sallallahu alaihi wasallam.
To tun da ko aka taɓa za mu fito mu gaya ma adadin bid'a kala kalanta da duk gatan muna kallo ana yin ta.
Ƙara lafiya shi.
To ka ji wannan. Mun san kuma jahilci ba uzuri ba ne. An gane?
Na'am shi.
Ilimi ba sama da shi.
Babu.
Amma fa kowa an ce iji annabi sai a ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan kuma masu kiwo ne, kowa za a tambaye shi abin da aka ba shi kiwo. Hatta sa'al rajulan an ahl baiti, ya a tambayi mutum akan matansa da 'ya'yansa. Ya kai tarbiyyar su, ka auri mace, ka koya mata tsarki, wankan janaba, wankan haila, wankan nifasi, iya alwala, tsayuwa gaban Allah, sallah, rikicewar jini, ya take azuminta, in mai kuɗi ciya zakka, in ta je aiki haji ya za ta, duka sanar da ita tsayuwa gaban Allah.
Ƙara lafiya. Mun gode shi. Alhamdulillah.
An gane?
Na'am.
Sai baka iya ba. So wani malami ce ya ɗauken ma nauyi. To amma fa ta zo gabansa kuma haramun ne. To ya za a yi?
Allah ya ƙara lafiya. La ilaha illallah.
Sai muka ga mu a adalci na addini a aikata haramcin ya fi a batta ba ilimin.
Na'am shi.
Dan ba za mu ce kafirci ba ne.
Gaske.
Amma dai gaskiya ba kyau. A bar mace ba addini babu kyau.
Na'am shi.
To sai aka kwara a wancan haramcin su masu yin kenan.
Na'am shi.
To haka ne mana.
Allah ya ƙara lafiya.
Ƙara lafiya.
A tsarkake zuciya.
Allah ya Na'am shi.
An gane? Duk matar kuma da za ta je Allah zuciya yake kallo. An gane?
Na'am shi.
Dole sai ta kimtsa jikinta, kai ma malamin sai ka kimtsa jikinka. Ya alamu kha'ilatul a'yunu ma takhfi sudur.
Wato na'am shi. Allah ya ƙara lafiya.
Allah ce ina kallon ha'incin ku fa na ido da abin da zuciya take kudircewa, Allah ya ce ina kallo. Haka Qur'ani ya gaya mana.
Gaske.
Kisa to wajibi ne in ka tashi sai ka tsarkake zuciyarka, ta tsarkake nata, ta gyara zamanta, ta nutsu.
Alhamdulillah.
Tambaya ta ma aji, ka ku koma waccan bishiya bayan kwano bayan
Allah ya ƙara lafiya.
wallahi to haka shi ne ka'ida. Wannan abun da nake ni karatun nake fito da shi.
Bai ku Shehu.
Amma a tayi sannan ta wata tambaya koma guda haramun ne.
Na'am shi.
An gane?
Na'am shi.
To kaga amma gashi. Kana ji na?
Na'am Shehu.
To wannan kenan. Ɗauko masallatai duk na ko ina.
Allah ya ƙara lafiya.
Ɗauko masallatai duk masallatan nan tarkato min su.
Allah ya maimaita Madina. La ilaha illallah.
Duk akan bid'a suke.
Na'am Shehu.
Gaske.
Ka san dalili?
Na'am.
Masallacin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Har yau fati ƙasa ne da aka zo ma za a daɓe ce a'a kar ku daɓe. Duk bawan Allah in yi sujada akan wannan turɓaya wajen sai ya ba da shaida a ran alkiyama, ka sa goshinka a gun ne zai ba da shaida.
Alhamdulillah. Alhamdulillah Shehu.
Kalli masallatanmu bayan ɗakin shi ne ɗaya
Ai. La ilaha illallah. Ɗaya.
Ɗaya.
sai a kawo siminti a mulmule.
Biyu.
Ka gane? A kawo tile a sa, a kawo darduma kafet a ɗora.
Na'am Shehu. Na'am Shehu. Uku. La ilaha illallah. Hudu.
Kana sallah goshinka yana nutsewa.
La ilaha illallah.
Haka ne ko ba haka ne? To bid'a ne na gaya ma wannan. Masallacin manzo Allah tabarma kauranuci. In sa ya ce a sauko mar da kayan da za a yi sallah, na rantsi da Allah daga aljanna za a saukar da kayan.
Na'am Shehu.
Wallahi gaske.
La ilaha illallah.
Wallahi.
La ilaha illallah.
Amma dan me?
An ga abin.
Dan Annabi Muhammadu alaihi salam koya al'ummarsa, koya al'ummarsa, koya ma al'ummarsa da ake yi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am Shehu.
Sai aka masallacin haka an zo za a shafe da siminti saman jinsil madaboke. An gane? Sai ce a kar ku shafa masa siminti, ku bashi haka.
Na'am Shehu.
Makuba ita ce simintin lokacin.
La ilaha illallah.
Za a sa ci a bashi ka a shafa. Billahi lazi wani gun ma na masallaci itace aka ɗauka aka miƙa saboda annabi ya hana a tsawaita ginin ya sama. Yanzu kalli masallatanmu.
La ilaha illallah.
Eh?
Hawa hawa.
An yi wannan, an yi wannan, amma ba mu duk ba mu ce a'a ba.
Gaske.
Muna nuna mutane in bid'a za a fito a faɗa waɗannan fa bidiyoyi ne tunda annabi ma ya hana.
An kwana cikin ta.
Kai ka zo ka yi.
La ilaha illallah.
An gane?
Allah ya ƙara lafiya.
To shi sa wajibi ne musulmi sai ya tsaya nutsu. Kar ka je garin taɓa wani abu ka taɓa mana annabi. Duk fa abin da yake faruwa kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga wannan waye baya wannan bid'as?
Babu.
Ko akwai shi?
Babu.
To dawo rayuwa. Mun san kayan da annabi ke sawa.
Sallallahu alaihi
Mun karanta su a karance. Ba mu gansu ba.
wasallam.
An gane?
Na'am.
To a koma sa kayan annabi mana.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane? Yana sa jubba, yana sa alkyabba, yana sa rigar gashi, yana sa takalmi hufi, yana sa silifa.
Mm.
Silifan na duma.
La ilaha illallah. Allah ya ƙara lafiya.
An gane? Wani kuma na kaba ne ma takalmin annabi aka yi masa.
Bai ko Shehu.
In zai sa ma an yi kaddabar ba sai ya danna shi a ruwa ya ci sannan ya sa kafarsa.
La ilaha
Duk malamin da yake duniya ba mai takalmin kaba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba zai ma iya sa shi ba.
Babu shi.
To sunna ne kuma. Wa'annan duk takalman da muke sawa yaya bid'a ne.
La ilaha Allah ya ƙara lafiya.
Rigunan da muke sa manya-manya, mu sa hula zanna bakar annabi a zamanin sa ban santa ba.
La ilaha illallah.
Mun kuma abu da muke ɗauka wata ni'ima ce rahama Allah al'umma annabi. To tunda an ce akan bid'a za a yi magana, ka sa wando da riga da babban riga, algafarta malam.
Alhamdulillah.
Ka sa hula ka karya ta, ka seta tsinin tana kyalli, algafarta malam.
Tana Allah ya ƙara lafiya.
Bid'a ne.
Na'am.
Ki gaya ma wannan maganas, ka sa irin kayan aljanna.
Na'am Shehu. La ilaha illallah.
A nan duniya mutum ɗaya sai ya sa kayan 100,000 a jikinsa.
Gaskiya.
Wai fa ɗan ƙanƙani kenan.
Haƙƙo Shehu.
An gane?
Na'am Shehu.
To duk waɗannan bidiyoyi ne ake shigo da su. An gane? Wancan su annabi sa annabi ya taɓa siyan wando guda ɗaya dogo.
No.
Guda ɗaya tak. Wata ruwa aka ce bai sa ba ma.
No.
Amma yana sa kaya sama da irin sawai ɗan ja su kaɗan. An gane?
Na'am Shehu.
To kai wanduna kake sa. Kuma kwarjalle in ka isa.
Wane mutum?
To ai sunna muke so mu ɗabbaka ai.
Gaske.
Mu muna son ta ai. Kowa i koma nan a zo a kira a ce kai duk kayan da muke sa a cire su a koma kayan annabin rahama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabin daraja, annabi mai albarka, mai haske, mai kyalli, wanda ya shiryar da duniya gaba ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Amina da Abdullahi.
Ibe kowa la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullahi.
A koma irin wannan shiga kai kallo za a iya?
Wane mutum?
Yana cin dabino, yana cin cikui, yana cin alkama, yana shan nono, yana cin tufa, yana cin roman, yana cin inibi.
Da. Biyu. Uku. Hudu. Biyar. Shida. Bakwai.
Ka fahimci wannan?
Na'am Shehu.
Ina cin naman akuya.
Takwas.
Ka faɗa gaba. An gane? Duk annabi na amfani da wayannan.
Na'am Shehu.
An gane ai.
Na'am Shehu.
To a koma irin wannan. Billahi allazi la ilaha illa duk wanda suke wannan maganar dabino ba zai ishe kwana uku ba.
Allah ya ƙara lafiya.
Ko za ka iya cin dabino kwana uku?
Wane mutum?
Zai yiwu?
Ba zai yi ba.
In ka ci nono ma ka sha yau gobe jibi sai ka yi rashin lafiya. To ai ba za ka yi ba. Annabi wani sahabi zo gaban annabi ce annabi Allah,
Sallallahu alaihi wasallam.
annabi ne ce in za ka ci abinci idan lauma ɗaya ta faɗi annabi ce kar ka bata ga shedan. Wannan shine hadisin Riyadus Salihin.
Na'am Shehu.
Kar ka bawa shedan.
Alhamdulillah.
Annabi ce ka ɗauke ta. Shedan yana kusa da kai yana so ya ɗauke ta, ka hana shi.
Na'am Shehu.
Inda wata tsakuwa ko wata ƴar ƙasa ɗan karkaɗe cinye a baka.
No. Kenan.
Ka gane?
Na'am Shehu.
Wani mutum ya Rasulullah ka ce in za a ci abinci a bismillah. Ya ce to ni na manta a bismillah ban yi ta farko sai ce in kai lauma ta biyu ka yi.
Na'am Shehu.
Ya Rasulullah to a ta biyu in ban yi fa sai ce kai a ta uku. Ya Rasulullah a ta uku na manta fa ya ce lauma nawa kake?
Allah ya ƙara lafiya. Yau Shehu.
Ka ji fa? Sai kai 10 yanzu baka koshi ba.
Gaske. Ai koyewa ma.
To annabi ko na rantse da Allah lokacin da zai ci abinci in ya ci ɗaya biyu uku duk daɗin abinci sai ya cire hannunsa. An gama da abincin.
Muhammadu Rasulullahi.
To yanzu haka ake yi?
Karimul Qur'an.
Annabi baya kwana da kwan dirhami ɗaya a jihunsa in yi ga dama.
La ilaha illallah.
Da yawa fati na rantse da girman Allah ba a samar da kwandala a tare da shi ba.
La ilaha illallah.
A jikinsa ko ƙarƙashin dama iya ajiyar annabi ƙarƙashin.
Allah ya ji kan yaya.
In aka ɗaga wannan buzun babu to babu.
Sallallahu alaihi
Shi bai san gida ya je gida ya ka tara kuɗi ba da kunto sai ya rabas. Haka muke yi.
Kwana min kyauta. Wane mutum?
Duk waɗannan malaman da kake ganin su Neman kuɗin fa ake, tarawa ake, kamar ba za a mutu ba.
Gaske. Gaske. Wannan haƙƙo Shehu.
To sunna ne zama ba kuɗi na manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa ke son talauci?
Wane mutum?
Mi masa addu'a.
La ilaha illallah.
Allah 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 ya dunkulo ya turo maka shi. Ka gani? Saboda Allah sai mun zo muna yan abubuwan mu muna jin daɗi na manzo Allah.
Wallahi
Gaske.
Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un.
Wa bi rahmati. Ya Shehu. Allah ya ƙara lafiya.
Haka Qur'ani ya gaya mana.
Allah ya ji kan yaya.
Wannan taron Allah ma sai da ya shi.
Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Annabawa ai za mu zo gun haihuwa annabin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan muna faɗa cikin ne da aka samu. Haihuwar ka ji waɗanda suka sauko, na rantse da Allah, Allah ma sai da ya sauko duniya.
La ilaha illallah.
Za mu zo gun za ka ji yadda karatun yake. To dan mu mun zo muna yin abun mu. Kana ce mana bid'a bayan kowa a bid'a muke ganin sa. Kirga mun.
Na'am Shehu.
Annabi ya hau jaki, ya hau alfadara, duldula ita ce duldula.
Ɗaya. Biyu. Na'am Shehu.
Ya hau doki, ya hau taguwarsa kasuwa'a.
Uku. Hudu.
To in dai sunnar zami.
Allah ya ƙara lafiya.
Kana ji ko?
Allah maimaita Madina.
Mu bar keke, mu bar mashin, mu bar adai sau, mu bar mota, mu bar jirgin na ruwa da na ƙasa, mu koma doki, jaki, raƙumi, alfadara.
Ne mutum. Biyu. Uku. Hudu. Biyar. Shida. Bakwai. Allah ya ƙara lafiya. Allah maimaita Madina.
Fa sunna muke magana, muna magana fa akan sunna ne.
Gaske.
Annabi duk ya hau wannan akai yayi. Mu kuma sai muke ganin al'umma Annabi Muhammad wata baiwa ce da Allah bai biya ko abu sai ibamu.
Sallallahu alaihi
Tun daga Annabi Adam fa kalli tafiyar shekara dubbai har zuwa kan annabi ba taɓa mallakar keke a duniya ba.
La ilaha illallah.
Sai a zamanin Annabi. Ba za mu gode wa Allah ba da ya ba mu keke, mashin, ya ba mu adai sau, mota, jirgin sama na ƙasa
Sallallahu Alhamdulillah. La ilaha illallah.
da su kumbo duk gasu nan ana yi.
Ƙara lafiya.
Ba za mu gode wa Allah ba? Can ba a ba su wannan ni'imar ba, mu da ni'ima ta zo mana, Annabi ni'ima ne, Annabi rahaba ne, albarka ne, daraja ne, arziki ne, ni'ima ne, aminci ne.
Alhamdulillah. Rahama. Alhamdulillah. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Dan shi Allah i ba mu wa'annan, i ba mu ƙwaƙwalan mutane masu ƙirƙiro abubuwa iri-iri.
Sallallahu alaihi wasallam. Wannan haƙƙun Shehu. Alhamdulillah. Sallallahu alaihi
Wanda suke ma wasu musulmi ne daga cikin su masu yin wannan ƙere-ƙeren ma ba musulmi ba ne.
Na. Gaske.
Da sa aka ce ina da wayona, hoto in kai shirka ne.
La ilaha illallah.
Da duniya ta tumba sai ta ce duk inda zaka duniya sai da fasfo, ya za ka yi?
Dole sai ya
Duk malintarka baka isa ka je daga nan zuwa Lagos ba sai ka yi fasfo.
Dole.
In dai jirgi za ba ka ba ne,
Gaske. Wannan haƙƙo.
dole sai ka yi.
Gaske.
To kaga dole ai cancel din wannan a janye shi. An gane? To dan Allah dan Annabi, mu al'umma Annabi Muhammadu, me yasa kwakwalan ba za mu seta su mu gyara su ba?
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk abin da aka ce wannan na manzo Allah ne, mu haɗa kai gaba ɗaya mu yi shi.
Gaske.
Tunda an ce za a shigo da abu kaza bid'a ne, to mu fa bidiyoyin nan fa mun karanta su fa a rubuce, mun ga kala kala bid'a ci barkatai, mun ga fara, mun baka baka, mun ga ja, koriya, bulu, shuɗiya, kuma diyinta ake yi.
Na'am Shehu. Na'am Shehu. Ƙara lafiya. Madina. Allah ya kan yaya.
Amma ka taɓa jin ne magana ma kan bid'a? To sai da aka yi wannan taɓawas dan in nuna mutane fa, to fa bid'an nan da ake faɗa fa duk a cikin ta muke.
Gaske. Mun gode Shehu. Gaskiya ne.
Duk malamin da kaga ya to ya hau mota, ɗauke shi dan bid'a.
Gaske.
Wallahi duk malamin da kaga da carbi na hannu ko carbi na ja, dan bid'a ne.
Na'am Shehu.
Yaya ko na hannun nan na kyas da ishigo kwanan nan ko na ja da ka ga ka ce a ga ka ce wannan dan bid'a ne wallahi, kuma sai yayi.
Na'am Shehu. Allah ya ƙara lafiya.
To yaya sai a ce dan ka riƙe carbi kana la ilaha illallah, la ilaha, kana Allahumma salli ala, sai a ce wannan dan wuta ne.
Na'am Shehu.
Ina.
To fa bid'a da ake faɗa kenan.
Ina.
Wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalala fin nari.
Wallahi.
Wacce fa ake faɗe zan muku bayaninta.
Na'am Shehu.
An ma sauka da kanta an koma ta ba ita. Kuna ji na ko?
Na'am Shehu.
Ku ɗauki Buhari bid'a ne, Muslim bid'a ne, Turmuzi bid'a ne, Nasa'i bid'a ne, Abu Dawuda bid'a ne, Ibn Majah bid'a ne.
Na'am Shehu. Na'am Shehu. Uku. Hudu. Biyar. Shida.
Kana ji na?
Na'am Shehu.
Duk wani littafi na duniya da aka kama shi gashi bid'a ne littafin.
La ilaha illallah.
Ni nake gaya ma a zamanin Annabi Muhammadu babu shi.
Allah sai aka bincike Shehu.
Babu shi, Allah gafarta malam.
Allah ƙara maka lafiya.
A zamanin Annabi kamar ƙawa'idi ba wanda duk duniya ba ya musulmi wallafa babu shi.
Na'am Shehu.
Ga malam ina malam.
Na
Ai ga malamin da ba shi da malami sai Allah.
Haƙun Shehu.
Shine Annabi Muhammadu.
Sallallahu Na.
To kai ka ce kai malami ne? To a zamanin Annabi ba a samu wanne talifin littafi kamar ƙawa'idi ba.
Wane mutum?
Duk littafin da ka ga yanzu an wallafa, ka je kasuwa, kowane iri ne shi, ka ce bid'a ne, ni na gaya ma farar da shi akai.
Gaskiya ne.
Bayan Annabi aka farar da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aka yi talifi ga su na ɗuma-ɗuma.
Ƙara lafiya.
Sai mu ce ba za mu karanta ba?
Na.
In ba karanta wannan na bid'a ba za ka zama malami ba.
Gaske.
To za ka sanar da kanka ne?
Allah ƙara lafiya.
Duk duniya wanda in tsinci kansa malami ne shi kawai manzan Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ya tsinci kansa yana da ilmul awwalina wal akhirina.
Limamin masu.
Aka ba shi ilimin farkon duniya da ƙarshen duniya, ba za ta taɓa masani irin manzan Allah ba.
Babu.
Mala'iku kaf ba su da ilimin da manzan Allah yake da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annaba ba su da shi.
Gaske.
Manzannin annaba ka tattara ilimin su, na rantse da Allah bai bi cikin cokali ba akan ilimin da manzan Allah yake da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi fa ilimin duniya aka ba, za mu zo haihuwarsa ka ji ilimin da Allah ya tara masa.
Allah ya taya ka bincike Shehu.
Allah sai da ɗau iliminsa shi kansa ya bai manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai abin da ya fi wannan?
Babu.
To ƴan uwa mu riƙe Annabi.
Sallallahu
Duk wani wanda zai ce ma ga wani abu na bid'a in ya shafi annabi, ka ce ƙarya yake.
Kowai.
Kun ji dai gashi na fara tsaro muku. Duk malamin da ka ga ya riƙo littafi ya rungumo shi kowaye.
Kowai.
A nan ka in ba za ka iya gaya maka ce Allah na dan bid'a ne.
Allah ƙara lafiya.
Ya riƙo littafin da zamanin Annabi babu shi, sai bayan Annabi aka ƙirƙire shi. Wani ƙarya ne a ciki, wani kuma an sa gaskiya a ciki, wani an yi mutashabbiha.
Na Shehu.
Kama da gaskiya kama da ƙarya. An gane ai.
Na Shehu.
To duk waɗannan fa da nake gaya muku wannan ina da hujjojin, gashi ma na gaya muku hujjoji.
Mun gode Shehu. Wallahi haƙun Shehu.
Ƙara lafiya.
An gane? To dan Allah dan Annabi wanda Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam ya zo ya haskaka mana fasaha da basira, ya ba mu ilimai iri-iri.
Na ba ƙarya ba. A ga ɗan ya ikon Allah. Alhamdulillah.
Idan ba mu shi muka riƙe ba za mu riƙe.
Babu.
In ban faɗa ni ba za mu faɗa.
Babu.
Ko ba haka ba ne?
Na Shehu.
To yanzu dan Allah ta kai wai wannan yake maulidin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Watan nan da ito na Rabi Awwal wata ne, ku ƙirga min.
Na Shehu.
Watan albarka,
Ɗaya.
watan abinci, watan haske, watan daraja, watan ɗaukaka, watan ni'ima, watan rahama.
Biyu. Uku. Hudu. Biyar. Shida. Bakwai.
A cikin wannan watan suke sauka wannan rahamomin da na faɗa, a ciki suka sauka duniya ta yanci.
La ilaha illallah.
Ba dan saukar shi Annabi Muhammadu ba, da wannan abubuwan duk da ba mu same su ba.
Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ke.
Amma muka same su saboda alfarmar kadarin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba za mu yi taro mu gode wa Allah, gashi na ce Allah abin da ya faɗa a Ƙur'ani.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Qul bi fadlillahi wa bi rahmati, ka faɗa ya Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ce bi fadlillah, da falala Allah, albarka ta Allah, daraja ta Allah, amincin Allah, rahama Allah, ni'ima Allah, buwaya ta Allah.
Uku. Allah ƙara lafiya.
Waye waye mai wannan matsayin?
Sallallahu
Annabi Muhammad.
Akwai falala irin ta Annabi?
Babu.
Sai Allah ce kul, ka ce bi fadlillahi, da wannan falala ta Allah, wa bi rahmati, da rahama Allah.
La ilaha illallah.
Fa bi zalika, da wa'annan rahama da falala, falyafarahu, ku taru ku yi murna, ku yi farin ciki.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
An gane?
Na Shehu.
Sai ce huwa khairun mimma yajma'un. Wannan taruwar ku yi murna da farin ciki da sama muku da Annabi Muhammadu da muka yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi shine mafi duk wani taro na duniya.
Alhamdulillah.
Akwai taro sama da shi?
Babu.
Duk wani taro da ka sani na duniya bai kai taron Annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane ai.
Na Shehu.
To dan Allah dan Annabi, ba Qur'ani ba ne? Eh?
Na Shehu.
Kai sai fasara ka ce fasara.
Ne mutum.
Eh?
Ne mutum.
Ai dan Allah ya kawo kowace aya ta Qur'ani ɗaya, na ga mu sai dai alisu 60 ke fasara ta. Ice wannan fa tana nuna a taro ai murna da Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Litinin ta zo Annabi sai ya azumi, ta dawo kuma yin azumi. A'a, sahabbai suka ce Rasulullahi azumin saukakke ne, ce a'a, ne wa Allah godiya saboda ranar da aka haife ni ce.
Alhamdulillah.
Kaji yadda Annabi ya faɗa.
Sai
Yanzu ba a yin azumin yanzu Litinin? To duk wanne ya ne dan murna haihuwa Annabi.
sallallahu alaihi wasallam.
Annabi wata rana sahabbai nan ga ahli sufa. In ka fito ga ƙofar Jibrilu, ga gidan Annabi, ga wata ƴar farfajiya daga waje an kafa kwano.
Sallallahu.
An gane, amma yanzu an gina shi.
Na Shehu.
Nan ahli sufa suke zama, sabon Annabi wanda Su ba a magana da su ba.
Na'am Shehu.
Sufaye ne.
La ilaha illallah.
Ka san shi sufi ba a magana da shi.
Na'am Shehu.
Sai sufi dan uwansa.
Ƙara lafiya.
In ka je ka ce za ka yi magana da shi, sai ya gaya ma abun da kwakwalwarka ba ta iya riƙewa ba. Ko yanzu duk yara da muke musu faɗa ku daina kaza, ku daina sakin baki, ai irin wannan ne.
Na'am Shehu.
Ba a yi. An gane?
Na'am Shehu.
To sai annabi ya fito daga gida, sai ya ce nan me kuke? Suka ce wallahi muna zikiri ne.
Na'am Shehu.
Muna ta la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Sai ce waccan tawagar fa? Sai aka ce ana salati. Ya ce salati, eh, salatin ka muke ya Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane? Sai waɗannan ma zikirin sai suka tashi daga zikirin, sai suka koma can da ake salatin can.
La ilaha illallah.
An gane? Sai a koma nan. Sai annabi ce, "Ah, ya aka tashi daga ya Rasulullahi, ai da zikirin da salatin duk kai ne."
La ilaha illallah.
Ya sunkuyi da kai ƙasa haka, ya ɗago da kansa, sai ga Jibril ya zo.
La ilaha
Allah ya ce ai duk wanda ya faɗe ka ba kai ya faɗa ba, shi ya faɗa.
illallah.
Sai annabi a wani lokaci da wasu munafukai za su yi gulma, sai ya ce man zakara ne bil khairan zakarallah. Duk wanda ya ambace da alheri ba ni ya faɗa ba, Allahu na ya faɗa.
La.
An gane ai?
Na'am Shehu.
To yasa kaga Allah ya danka masa komai, komai an bashi. Duk abin da ka sake, duk abin da ka sake, wallahi isin lema baka same shi ba, to kai asara.
Na'am Shehu.
To wannan bid'a ce, an gaya, na gaya muku bidiyoyin nan dan lissafa muku.
Na'am Shehu. Na'am Shehu.
To kuna ji ko?
Na'am Shehu.
To ga lokaci yayi.
Allah ya ƙara lafiya.
Amma abin da za mu tunda bata ƙare ba, za mu dawo bidiyo'i.
Na'am Shehu. Ƙara lafiya.
Ka gane?
Na'am Shehu.
Ta salloli da ake.
Na'am Shehu.
In gaya maka kuma tsare-tsarensu, in gaya ma bidiyo'in da ake a ciki.
Mun gode Shehu.
Yanzu ka taɓa ganin masallacin Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
ana bara a cikinsa? Abu biyu ba a yi, ba a bara, ba a kasuwanci.
Na'am Shehu.
To masallatan yanzu ba, duk inda za ka tara ana bara.
Habba.
Barar da nake nufi, sai ga fa yanzu an ajiye katon banki, sai a rubuta fi sabilillah.
Ƙara lafiya.
Waye ce?
Na'am Shehu.
Bid'a ne.
Gaske.
Annabi Muhammad bai taɓa yi ba.
Na'am Shehu.
Masallacin na annabi ga su Abubakar, su Usman, su Abdurrahman bin Aufin, duk abin da aka motsa a masallacin za a yi shi wallahi.
Tajiruna. An samo shi wallahi mu.
Amma ga an ɗauki abu ɗuma-ɗuma an zo an saka.
Gaske. Ƙara lafiya. Ƙara lafiya.
Kuma Allah kuwa, ko kuma a rinka bin sau-sau ma ana saboda Allah.
Allah ya maimaita Madina. Na'am Shehu.
To kullum abin da muke so ku koya wa mutane san annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ranka ba manzan Allah, ko duniya ka baya ta banza ce, me Allah zai ci da ita?
Gaske.
Duk kyautar da ba manzan Allah cikin shirme ce.
Kadimna.
Kuma zan zo zan muku bayanin.
Na'am Shehu.
Yanzu lokaci yayi.
Na'am Shehu.
Allah ya ƙara mana san annabi.
Amin.
Allah ka bar mu da manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin Shehu.
Na sha faɗa duk rintsi duk rikici duk taɓarɓarewar lokaci, Allah ka bar mu da annabi.
Na'am Shehu.
In ka bar mu da annabi ya ta taɓarɓarewar sa lokaci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba ruwanmu da shi ai mu. Mu annabi muka sani, kuma ta annabi muke yi, annabi muke ƙauna, shi muke kallo, shi muka dafa, shi muka laɓe da shi, shi muka fake da shi.
Gaske. Na'am Shehu. Gaske. Gaske. Jagora na masoya manzan Allah. Na'am Shehu. Na'am Shehu.
An gane ko?
Na'am Shehu.
Kuma shine makarkata, shine junnatun minan nari, shine garkuwa na wuta.
Gaske. La ilaha illallah. Mun gode. La ilaha illallah.
To wannan ya samu annabi ya gama ba.
Gaske.
Duk abin da Allah ya baka in yi zare ma annabi ko, to wallahi Allah yana so ya kona ka.
Gaske.
In koyi baka da annabi ko baka da komai, godewa Allah.
Alhamdulillah. Mun gode.
Allah ya samu dace.
Amin.
Allah ƙara ƙauna annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yau manzo Allah salati. Alayhi salatu wassalam. Allahumma salli ala sayyidina.
Amin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim.
Amin. Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin. Amin. Amin.
آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin. Amin. Alhamdulillah. Allah ya maimaita Madina.
آمين.
Allah ya ji kan yaya.
آمين.
Jagora na masoya manzan Allah. Ba Kano ba.